Su kansu al'umma sun riga da sun jigatu, sun ma hidda zato cewa za a taimaka masu. To cikin yardar Allah yanzu mutane an gina wannan. To gina wannan ma yaddai shi kanshi ba ƙaramin ƙalubale ba ne, mutane su yadda gwamnati za ta taimake su ta wurin hidda su cikin wannan ibtila'i. To cikin yardar Allah muna samun yabo da addu'a ga al'umma cewa yanzu al'ummar jihar Katsina sun yarda da cewa gwamnatin nan ƙarƙashin shi mai girma gwamna da gaske take ta kare su. Al'umma sun tsorata. A da sai a kama wani, sai mutum ya zo ya bayani ya ce ga ɓarawo guri kaza, ga ɓarawo guri, a je a kama shi. Da an kama shi kuma bayan ɗan lokaci kaɗan a zagaya a hidda shi, kuma a gaya mai wa ya gaya, ya gaya sunan shi, ya je ya kashe mutane. To wannan ya sa mutane ba su ma iya ba da bayanan sirri. Amma cikin yardar Allah wannan gwamnati ta zo yanzu mutane sun yarda da cewa in suka ba da bayanan sirri ba za a tona asirinsu ba. Shi yasa duk inda na je nake cewa a gaya mana mutum ɗaya a nan da ya zo ba da bayanan sirri ya ji an gaya sunan shi. Ba mu taɓa ba. Ni mahaifiyata Bafulatana ce, mahaifiyata. Idan ka je unguwarsu cewa ake masu unguwar Fulani a Maraɗi. Sarautar da suke yi sunanta Sarkin Fulani Madan Rumfa, nan kakanninta suke. Misali mahaifina ne ɗan cikin sabuwar unguwa, tsohon unguwa. Idan ka ɗauki shi mai girma gwamna, mahaifiyar shi Bafulatana ce, tana da 'yan uwa a cikin ruwa. Mahaifin shi ne ɓangaren masarautar nan Basulluɓe. Idan ka ɗauki mataimakin gwamnan jihar Katsina, baban shi Bafulatani ne, sarkin Fulani, Fulatanci yake, maman shi ce Bahausa. To wane ne Bahillace, wane ne Bahaushe a jihar Katsina? Sunana Nasir Mu'azu, ni ne kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina. To ita wannan ma'aikata ita ce ta farko ma'aikata da aka yi kwana-kwanan nan ta kula da harkokin, ta kula da tsaro da kuma harkokin cikin gida. Kamar yadda aka sani dai, jihar Katsina tana daga cikin jihohi a arewacin Najeriya waɗanda Allah ya jarabci jihar da matsalar tsaro. Akwai ƙananan hukumomin da waɗannan 'yan ta'adda ɓarayin daji wanda ake cewa bandits suka addaba. So ita wannan ma'aikata tana daga cikin recommendation da kwamiti ɗin da mai girma gwamna ya kafa domin a san hanyar da za a ɓullo domin a yi maganin wannan ibtila'i na tsaro. To sai aka kafa ta cikin yardar Allah lokacin da ya shigo gwamnati a 2023. To, gwamnatin jiha ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda ta yi abubuwa da yawa na kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Katsina. Na farko dai ma, kafin ma mu je kafin ya zama gwamna, sai da ya zagaya waɗannan gundumomi na mazaɓu wanda ake ce ma wards guda 361, ya masu alƙawarin cewa tsaro shine abu na farko da zai mai da hankali kan shi, tsaro shine abu na biyu da zai mai da hankali kan shi, tsaro kuma shine abu na uku da za a mai da hankali kan shi. Na farko dai, abun farko da muka fara yi, ya za mu yi mu kawo haɗin kai tsakanin jami'an tsaro, saboda idan aka lura soja yana da horon da aka ba shi, ɗan sanda yana da horon da aka ba shi, civil defense shi ma yana da horon da aka ba shi, DSS suna da horon da aka ba su, da dai sauran jami'an tsaro. So abu na farko shine ya za a haɗa kansu domin a cimma guri ɗaya. To abu na biyu kuma sai aka taho da abin da ake ce ma Community Watch Corps. Su waɗannan jami'an Community Watch Corps wanda ainihin sunansu mutane suna kiransu da 'ya'yan Dikko ko yaran Dikko, su an ɗauko su ne daga ƙananan hukumomi guda takwas waɗanda suka haɗa da Jibiya, Batsari, Safana, Ɗan Musa, Ƙanƙara, Faskari, Ɗandume da Sabuwa.
Su waɗannan ƙananan hukumomi guda takwas su a ce ake ce ma frontline local government, saboda suna maƙwabtaka da daji da Nijar kuma da jihar Kaduna, inda su waɗannan 'yan ta'adda ɓarayin daji ke shigowa. To a nan ba training kaɗai ba, saboda ko da kai training mutum sai ka haɗa shi da kayan aiki. Duk kayan aikin da suke buƙata da kayan da za su sa, wato boot, uniform, helmet, life jacket, jackknife, duka kayan aiki gaba ɗaya aka ba su wanda suka yi kitting kansu. Kuma aka ɗauko babura guda 700 aka raba a wannan duk ƙananan hukumomin guda takwas. Banda haka kuma aka ɗauko motoci su ma aka sai 65, an ba community watch ko kowace local government guda biyu. Sauran local governments ɗin da ba su da matsalar tsaro guda 30 da cikin kowace dai ƙaramar hukuma sai da aka ba 'yan sanda a motoci na amfani domin su taimaka ma su ma wannan jami'an tsaro ɗin. Ba tsaya ga nan ba, gwamna ya ba da kuma umarnin a je a so abin da muke ce mu armored personnel carriers, wannan APC, wato mota mai sulke, waɗanda aka so su ma guda 10 aka raba ma waɗannan frontline local governments, waɗansu kuma aka yi waɗansu local governments ɗin da muke ce vulnerable local governments. Ba a tsaya nan ba, ya zamanto cewa dukkan su sai da kowane su 1,666 ɗin nan dukkan su kowa sai da aka haɗa shi da bindiga wadda doka ta yadda, wato pump action, a yi amfani da su. Dukkan su da aka sai bindigogi aka ba su da kuma harsashi. Harsashi bai taɓa katse ma jihar Katsina ba kan wannan domin su je su yi samu kariya ga al'umma. Ko wani wanda ibtila'in tsaro ya faɗa mai ya ji rauni, ko jami'in tsaro, ko mazaunin gari, ko yaro, ko babba, ko mace, ko tsoho, duk daga radda mutum ya ji aka ji mai rauni ɗin nan da radda aka kai shi asibiti har ya gama zaman asibitin shi a sallame shi bai biyan kuɗi, gwamnati ke biya mai kuɗin magani. Kuma duk inda aka samu matsala ko ta ƙona dukiya ko ta asarar rai, duk wanda ya rasu a family, a zuri'a, ana aika masa tallafi daga gwamnatin jiha. Shi ma idan mutum an ɗauki ɗan uwan shi ko dukiyar shi ta an ɗauka mai dukiya, su ma gwamnati na ba su kuɗaɗen da za su je su ci gaba da tahiyar da yau halin yau da gobe. Idan ma mutum an samu an kuɓuto shi wajen waɗannan su 'yan ta'adda ɗin, gwamnati tana ba su kuɗin da za su je su samu su je su samu sana'ar da za su ci gaba da yi domin a rayuwa ta a koma ta harkar yau da gobe ta rayuwa. Lokacin da muka zo daga 2023, mun tarar da ƙananan hukumomi guda 23 zuwa 24 suna samun barazanar wannan 'yan ta'adda, ɓarayin daji masu zuwa suna satan mutane kuma suna kashe mutane. Amma cikin wata 10, cikin yardar Allah, waɗannan matakai da aka ɗauka sun hidda ƙananan hukumomi guda 14. Sai da aka yi kusan shekara ɗaya wajen ko waɗansu gurare wata 10 su ma ɓarayi ba su shiga musu ba. Don ma mun ɗan samu dai matsala lokacin damina saboda duhun hatsi, suna samun dama suna samame kai. Amma an daɗe ba a ji ɓarayi ba a lokacin sun faɗa ƙaramar hukumar Kafur, Ɗanja da Malumfashi da irin ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, Bindawa, irin su Ingawa, irin su Kankiya, irin su Charanchi, duk sun bar zuwa. Yanzu an yi ba ƙauyuka guda 70 horo ta hanyoyin da za su kare kansu, kuma an ba su kayan aiki wanda za su ɗauki ba daɗi da su ɓarayin kahin jami'an tsaron su zo. Saboda wani guri sai an kai wajen kusan awa 2 zuwa 3 a je wani ƙauyen. To kaga kayan aje kaga an sha wahala. To shi yasa aka ba mutanen horo, aka ba su kuma kayan aiki yadda kayan wannan abu. Na farko dai babban ƙalubale shine su kansu al'umma sun riga da sun jigatu, sun ma hidda zato cewa za a taimaka masu. To cikin yardar Allah yanzu mutane an gina wannan. To gina wannan ma yaddai shi kanshi ba ƙaramin ƙalubale ba ne, mutane su yadda gwamnati za ta taimake su ta wurin hidda su cikin wannan ibtila'i. To cikin yardar Allah muna samun yabo da addu'a ga al'umma cewa yanzu al'ummar jihar Katsina sun yarda da cewa Gwamnatin nan ƙarƙashin shi mai girma gwamna da gaske take ta kare su. Ƙalubale na biyu, al'umma sun tsorata. A da sai a kama wani, sai mutum ya zo ya bayani ya ce ga ɓarawo guri kaza, ga ɓarawo guri, a je a kama shi. Da an kama shi kuma bayan ɗan lokaci kaɗan a zagaya a hidda shi, kuma a gaya mai wa ya gaya, ya gaya sunan shi, ya biya kashe mutane. To wannan ya sa mutane ba su ma iya ba da bayanan sirri. Amma cikin yardar Allah, wannan gwamnati ta zo yanzu mutane sun yarda da cewa in suka ba da bayanan sirri ba za a tona asirinsu ba. Shi yasa duk inda na je nake cewa a gaya mana mutum ɗaya a nan da ya zo ba da bayanan sirri ya ji an gaya sunan shi, ba mu taɓa ba. To wannan ma cikin yardar Allah ƙalubale ne wanda muke muna maganin shi. Sai kuma ƙalubale kuma na uku shine ɓangaren su al'umma ɗin, gina masu tunanin ya za a yi su taimaka su ma su zama stakeholders, wato su zama su ma masu ba da gudunmawa wajen shi wannan harkar tsaron. Saboda yawanci an raja'a cewa ita gwamnati ita kaɗai za ta iya zama mai ba da tsaro. To wannan shi ma ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba, amma kuma duk da haka cikin yardar Allah jama'a ganin zuciyar mai girma gwamna da ƙoƙarin da ake yi, su ma bakin gwargwado yanzu suna kare kansu. Yanzu akwai ko kwana-kwanan nan mun samu waɗansu al'ummar da aka je aka kwashe mutanensu, suka tai suka kama uwa da uban ɓarawon suka kawo wajen, suka ce su ma sai an sako musu mutanensu. Ɓarayin da kansu sai da suka ba ma mutanensu kuɗin motar shigowa dawowa su dawo gida. To kaga wannan hoɓɓasa ce na al'umma da suke yi. Kuma yanzu garuruka da yawa da ƙauyuka da yawa suna fitowa su ba ta kashi da ɓarayin nan su kore su. To wannan shi ma ƙalubale ne da muka samu, kuma cikin yardar Allah mutane kuma sun fara su ma hita suna ba da bakin gwargwado, suna ba da gudunmuwarsu. Allah ya saka da alheri. To shi wannan harkar tsaron, wani lokaci aka yi wannan magana, akwai gurin da ma na je na yi bayani. Al'ummar jihar Katsina duk inda muka je abin da suke cewa ma ko da za a kashe kuɗin jihar Katsina gaba ɗaya a kawo masu tsaro su sun yarda. Kowa ya shaida wannan. Kuma ita harkar tsaro dama ai baka ma iya, sai dai kai hasashen kuɗin. Saboda cikin minti 30 ana iya tada gari. Ya za ka mai da garin da sauransu? Duk kuɗaɗen da muke ga an kashe, kullum kashe kuɗi ake. Na ƙara nanata, na ƙara bayani ko mutane su ƙara ji, tun da nake wannan ma'aikata ban taɓa rubuta wani abu ba kan harkar tsaro kai ma gwamna bai yarda da shi. Duk abin da na rubuta mashi bai taɓa ƙin yarda da ko ɗaya ba. Duk abin da na rubuta mashi yana yarda da shi. To kaga kuma an samu wannan tsaron, har jama'a ma sun yarda cewa an samu tsaron nan. Ai ba za a same shi ba daga ruwa sai kuka ko kuɗi ne ake kashewa. Ka kalli nawa life jacket take, nawa harsashi yake, nawa motankokin yaƙi suke, nawa man da za a zuba a ta wajen yaƙin nan, abin da jama'a za su ci masu yaƙin nan za su yi, da kuɗaɗen asibiti da ake kashewa, da ai kuɗaɗe ne masu yawa. Kuɗaɗe ne masu yawa don ma an samu jajirtaccen mutum wanda shi ba ma ta kallon me ake, ya za a zanna lafiya ɗin. To a gwamnatin jihar Katsina banga ita gwamnatin jihar Katsina ita kowa ce. Sai dai mu abin da yake abin ne wane dai gudunmawa muke samu ga jami'an tsaro, tunda shi gwamna daman shi wannan harkar security ya gaba ɗaya ya ɗora ya tattaro a kan shi, baya kallon rayuwar shi, baya kallon rayuwar ta kawai ya za a yi zaman lafiya ke ko ina shiga yake, ko ina shiga yake domin ya kare al'ummar shi. Ai magana kuma a ce wani gudu goyon baya, sai dai mu mu nemi goyon bayan waɗansu. Amma mu da mun ai mun riga mun sa zuciyarmu mun yarda da cewa jama'a mu sai sun zanna lafiya insha Allah. So ba mu damu ma da komai ba in ba yadda za mu zanna lafiya ba. To ai kaga kamar ni na yi aiki da kusan duk gwamnatocin, amma abin na tabbatar da shi shine tsakani ga Allah, ba wai dan na san shi ba tun kafin ya zama gwamna, ba kuma dan ina mu'amala ta abutaka ba da girmama juna, a dai matsayi na shugaba. Tsakani ga Allah duk shugaba ne gwamnan jihar Katsina. Ko ina zan iya, mutum ne wanda za ka iya kulle idanuwanka ka bi shi, ka tabbatar da zai kai ka a nasara. Wannan shi ne gaskiyar magana. To mu a nan jihar Katsina baka da wani Hanyar da za ka iya bambanta wane ne Bahillace, wane ne Bahaushe. A 'yan boko ma sun yi binciken sun gama abin da suke kiran su Hausa Fulani. Ba a ce Hausa and Fulani ba. Hausa Fulani wato jinsi ɗaya ne, an haɗu an zama abu kai an zama ɗaya. Misali, bari in fara da kaina, ni mahaifiyata Bafulatana ce. Mahaifiyata idan ka je unguwarsu cewa ake masu unguwar Fulani a Maraɗi. Sarautar da suke yi sunanta Sarkin Fulani Madan Rumfa, nan kakanninta suke. Misali, mahaifina ne ɗan cikin sabon unguwa, tsohon unguwa. Idan ka ɗauki shi mai girma gwamna, mahaifiyar shi Bafulatana ce, tana da 'yan uwa a cikin ruwa. Mahaifin shi ne ɓangaren masarautar nan Basulluɓe. Idan ka ɗauki mataimakin gwamnan jihar Katsina, baban shi Bafulatani ne, sarkin Fulani, Fulatanci yake, maman shi ce Bahausa. To wane ne Bahillace, wane ne Bahaushe a jihar Katsina? Dukkan mu ɗaya ne. Amma me waɗansu daga cikinmu suka ce su sata suke so su yi. Yawanci bandit ɗin nan akwai Hausawa, Hausawa ne da Fulani ke ciki. Su wannan da sai magana Hausa Fulani. Informers ɗin nan cikin gari suke. To ina Bahaushe, ina Bafulatani a cikin wannan tsarin? Magana Bahaushe ba magana Bafulatani. Magana ce ta gaskiya dai, akwai marasa gaskiya wanda suka je suka so bindigogi, suna amfani da waɗansu marasa gaskiya cikin gari, suna ɗaukan mutane suna jewa domin a ba su kuɗi, suna kashe mutanenmu. Mu ba mu da wani Bafulatani, ba mu da wani Bahaushe. Saboda dangantaka an zama ɗayan, za ga kashi 60% na dabbobin da ake kiwo na daga cikin gari suke, mutane ke so suna badawa. Su kuma wannan sayayyar shanu abu kai fulan ai yanke hukunci ne, sana'ar me za ka yi. Yanzu in ya mari mutum shi kasuwanci ce zai yi, ba ruwan shi da karatu. Su ma waɗanda suke so su zama makiyaya ɗin nan, su ma ba ruwan su da karatu, ɗauka suke suna jiya suna makiyaya domin su samu abu. Baka magana talauci tattare da su. Magana ce ta zamantakewa ce ta lalace har ake nema a ce ba. Amma mu nan Katsina ba mu da wani ɓangaranci, ba wani magana wai wani yare ya ja. Hausa Fulani muke tare muke. In baka ga nan ɓangaren za ka ko uwan mutum Bahillata na ce ko uban mutum Bahillace ne, haka yake. Ba mu da wani ɓangaranci. Shi yasa ma kamar yadda na ce maka, Hausa ba a ce Hausa and Fulani ba, Hausa Fulani aka ce. Ba mu da wani rigima tsakaninmu, kawai muna rigima dai da marasa gaskiya ne. To gudunmawa shine na farko dai addu'a. Muna ta kiran mutanenmu, muna ƙara kira su taya mu addu'a. Wannan aiki ne mai wahala, saboda aiki ne na kare rayuwar mutane da dukiyarsu, kuma baka san wane ne mutumin banza ba cikin al'umma. Saboda yawanci informants ɗin nan duk cikin al'umma suke. Masu saida ma ɓarayin nan kayayyakin su in sun yi noma ko sun sato cikin al'umma suke. Masu kai musu ƙwayuka cikin al'umma suke. Masu kai musu petrol cikin al'umma suke. Masu jiya su ba da labarin mutanen da za a ɗauka, wannan mai kuɗi ne, wannan bai ma kuɗi ba ne ba, cikin al'umma suke. Saboda haka muna kira don Allah don Annabi jama'a, idan an ga mutum halayen shi ba ta daidai da yadda zamantakewa yake ba, don Allah a riƙa gayawa. Mun yi alƙawari duk wanda ya gaya sirrin shi ba wanda ba za a ji ba. Na biyu kuma a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Rayuwa ta ɗan adam tana da muhimmanci. Bai yiwuwa a ce dan ka samu kuɗi kai sanadiyar ɗan uwanka ya rasa rayuwar shi. Nauyin jini, nauyin rayuwa ba ƙaramin abu ba ne ba, a ji tsoron Allah.